Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci, sannunmu da arzikin sake haɗuwa a cikin wani sabon shirin Rayuwata. Shirin da bisa al'ada kan tattauna batutuwa da dama da suka shafi mata da ƙananan yara tare da gayyato ƙwararru domin lalubo mafita a kai. A gundumar Madawa da ke jihar Tawa a jamhuriyar Nijar, matsalar fyaɗe ga yara masu ƙananan shekaru da kuma 'yan mata na ci gaba da yin ƙamari. Ganin yadda mahaifan waɗanda matsalar ke shafa ba sa son ɗaga murya saboda kunya da al'ada da kuma zamantakewa. Wannan batu dai babbar matsala ce da al'ummar jihar Tawa ke kokawa a kai, la'akari da cewa hakan na ƙara baiwa gurɓatattun mutanen ƙwarin gwiwar ci gaba da aikata aika-aikar kuma ba tare da an bayyana su ba, balle a ɗauki ƙwaƙƙwarar mataki a kansu. To domin jin yadda batun yake da kuma matakan da hukumomin gundumar ke ɗauka da zarar an samu haka, shirin Rayuwata ya gayyaci Madam Hauwa'u Ada, wata uwa da kuma shugaban gundumar Madawa, Kwamanda Abdu Yoba Bubakar. Amma kafin nan, Michael Kuduson ya haɗa mana wannan rahoto.
Rayuwata.
Kimanin koke uku zuwa huɗu ne ofishin daraktan da ke kula da bunƙasa al'amuran ɗiya mata da kariyar ƙananan yara ke samu kowane wata na Allah a gundumar Madawa, kamar yadda daraktan ofishin Hajara Abbas ta jaddada mini, tare da nuna baƙin ciki a game da yadda irin wannan mummunar ɗabi'a ke daɗa yin ƙamari a gundumar.
Kuna tambayar gashin jikina yana tashi dai ina jiran wannan lokaci na in samu in aiho abin da ke cikina. Madawa tana fuskantar matsaloli sosai na bisa kan hwaɗe. Hwaɗe kuma yara kankana sosai. Muna samun shekara 3, shekara 7 har na maza ma. Dan shekarar baya na samu wani yaro shekara 7 da wani ya mishi hwaɗe. A wata ina iya in samu zuwa uku huɗu a wata na hwaɗe.
Hajiya Halima wata uwa ce da na zanta da ita, cewa ta yi rashin aiki da shaye-shaye kawai ke sa matasa aikata wannan mummunar aiki.
Ba abin da kashe shaye-shaye. Kamar yaro ya ta shaye-shaye, yana jin ya shaye-shaye kenan, ya ta duk abin da ya gana ma ciza ta shi in gani kenan babu aikin yi. Amma akwai aikin yi ai bai tsaya shaye-shaye bale ya ta ya hwaɗe. Ai duk wanda an ka ce ma gashi nan an kama dan shi an yi mai wannan abu, kin san wannan mutum akwai ciwo cikin rayuwa. Kuma duk wanda ya tauhidi ya diba ya gani ai ba abin ƙwarai na ba. Ga yaro ƙarami ka ce ka gane shi ka lalata shi ko kuma ɗanka ko wani ɗan riƙo.
Hajara Abbas ta yi kira ga ɗaukacin al'umman Madawa da su ba da haɗin kai domin kauda wannan mummunan al'amari a Madawa.
A bar liƙewa, saboda in kun liƙe kawo kun ce gobe ma ya je ya ƙara, kun ba shi dama na ya je ya ƙara. Kiran da nake muku, akwai ma'aikata tana nan a nan prefecture, in ya faru za ku zo ku ce gashi gashi ba tare da kowa ya san kun zo ba, kuma ni ma zan ɓoye sunanku, zan san matakin da zan ɗau. Dan in ba ku kamu ba mu iya sani. Kowane lokaci na wuce wajen wayar da kai ina barin lambata na in ce ku zan ki kira na dan in samu in ɗauki mataki.
Shekaru 5 zuwa 10 na zaman gidan yari tare da tarar kuɗaɗe ne wanda ya aikata laifin fyaɗe ke fuskanta kamar yadda dokar ƙasar Nijar ta tanada.
RFI.
An gaishe da Michael Kuduson da rahoton nan. Yanzu sai hirarsa da Madam Hauwa'u Ada, wata uwa daga gundumar Madawa.
Na farko akwai al'ada, na biyu to akwai zamantakewar mu, sai mu gani kamar in mun tahi mun haɗe shi kawar mun ɓata huskar yarinyar nan, mun ɓata darajar gidanta, kuma sai mu ga kamar tallace mun kai wanda ko da wani ya taho yana son shi aurenta kenan sai ga ai lalatatta ta sai aure.
Amma ba kwa ganin hakan na nufin kun ba da goyon baya ga wasu su ci gaba da irin wannan hali kenan?
Kamar ni kwatamcin da nika yi muku, ni ba zan ɓoyewa ba, amma kamar abin da mutane su ka gani na shi a dalilin suka ɓoyewa. Amma mu ga ganin mu in an ka hiddo an ka fallasa kowa ya sani wanda ya yi wannan aika aika hukunta shi kenan, kamar an ruhe ƙofa ne da wani ya samu damar shi ta shi aikata kenan, shine unhanin haɗin. In kuma an ka ruhe ita yarinyar nan ba a san wani irin halaka an kai mata ba, takan yi wayar ciki ya shiga bayan shi, takan yi wa an sa mata wata cuta, takan yi wa yalla ma an halaka mata rayuwarta can inda take an hosge ta kenan. In ba a hiddo an ka bayyana ba, kaka za a gane matsalar har a yi maganin? Ba yara ƙanana ɗaya ka ɓata ba, hatta da mata mai yamma ana iya lalata su, saboda ko da an ta yi an aikata ba a yi ba da ra'ayinki.
Ko kuma an bi ta wata hanya an ka lalatar da miki rayuwa, ko kuma an bi ta hanya aka sa miki wata cuta wadda bata kamata ba.
Wane kira za ka yi a kai?
Kiran da gare ni abu ne wanda baya da kyau. Ko shi mai aikatawa shi ma ya san abun ne wanda baya da kyau, saboda inda ya san abu mai kyau ne ba shi ɓoyewa shi aikata shi, hitowa za shi kowa ya gani, kuma bai yarda a yi ma uwar shi ko ɗiyar shi ko ƙaunar shi ko kuma wata jikanya shi. Kenan mu dai muna fata Allah ya kawo mana sauƙi, sannan kuma masu hannu da shuni da gwamnati da mu uwayen mata har mazajen ma duka mu tashi gaba ɗaya mu yi yaƙi da wannan abun, ko kuma su iko a hiddo wata babbar doka wadda wanda ya aikata wannan a yi mishi babban hukunci wanda wani ko ya gani ba su sake yi ba.
Banda fyaɗe, matasa banda fyaɗe, ku daina fyaɗe, tsofaffi ku daina fyaɗe. Idan ‘yarka ce ko ƙanwarka ba za ka so ba, ka ƙyale ‘yar wani cutarwa don bai yi kyau ba, malam.
Magani na fyaɗe guda ɗaya ne ku karɓa. San zuciya ku cire don ba zai yi kyau ba. Abin tausayi shekarun ta ma ka duba. Ba za ta wuce shekara 7, 8 ba. Amma hakan kake ɓatanci, haba fa baba. Duniyar ma ka duba yaushe za a karɓa. Me yi ka tuba tun kafin ka je kushewa, malam.
Banda fyaɗe, matasa banda fyaɗe, ku daina fyaɗe, tsofaffi ku daina fyaɗe. Idan ‘yarka ce ko ƙanwarka ba za ka so ba, ka ƙyale ‘yar wani cutarwa don bai yi kyau ba.
Abdul Sauti kenan kuka saurara cikin waƙar fyaɗe. Ba tare da ɓata lokaci ba sai zantawar shirin Rayuwata da shugaban gundumar Madawa, Kwamanda Abdu Yoba Bubakar.
Da yawa cikinsu ko a ce kana uban yarinyan ce ko a ce an uwansu ne na gida ne kenan, in an hodi sai a gani an yi tona asiri. Shine yasa muka ja hankalinsu da muke samun iri waɗannan abubuwa, mu da kanmu muke ɗauka yauni mu gani mu kai kara a kotu, kotu ya muna hukunci. Yau maganar da muke akwai waɗanda suke nan gidan hari dan sau cikin wannan tahiya sun yi hadi na ƙarshe shine ya dan huce sati 2, wani mai shekara abun da ya huce 42 ko 43 da ya ma wata yarinya da take da shekara 8 hadi, kuma abu bai da kyawun gani. Mu da muka ji tunda abun za a maida ta a lullumke, muka ce to wannan lalle akwai masu kula da lahiya da suke kula da yarinyar nan, amma yarinyar nan kuma girma za ta yi gobe, lalle za a mata magani. Kun san wajen rayuwar al'umma a yi psychology nan da wuya a pre mu mun gani da wannan ba mu iya bari mun ka kai yanzu mutuna yana gidan yari muna jira a mai shari'a.
Kana nufin a hukumance kuka shigar da karar, ba wai iyayenta ne suka shigar ba?
To uwaye mun gani da in mun ce mu jiraye su abun yalla zai zamanto a lullumke ta a bari tunda an shayi. Yanzu mun ka gani mun ka ce to tun an yi wajen likita in sun gani an kawo iri waɗannan matsaloli su hodi ma gendarmerie ko su hodi ma police, daga nan mu za mu yi dosiye. Ko uwaye sun yi ko ba su yi ba, gwamnati yana da inci ya kai kara, tunda gwamnati na kowa ne, yana da inci. Yarinyan ba ta kai shekarun da za ta kai kara ba ko bata da wannan tunani ta kai kara ba. Tun an kawo irin waɗannan matsaloli ana hodi ma police ko gendarma, daga nan mu yi monte dossier sai mu kai ma justice yan su yi.
To a matsayinka na shugaban gunduma, wani kira za ka yi ga iyaye da maza masu aikata irin wannan ɗabi'a?
Kira da za mu yi shine kun san abu da wuya a zo a sake ta a rana guda. To yanzu dai mun hara matasa da suke cikin wani hali na abun da ba tarbiya mai kyau ba. Mun gani da lalle waɗansu ba su da abun yi kenan, in mutum yana zama kuma bai da abun yi fasilma zai shiga cikin abun da bai kamata ba, delinquency. Shine yasa mun ka ɗauko bisa mu duk wani projet da ya zo muna ce ma projet cin samu taimaka ma matasa da su samu su. Akwai da yawa da yanzu an ka taimaka musu suna cikin harakan noma rani.
Tattaunawar Michael Kuduson da shugaban gundumar Madawa, Kwamanda Abdu Yoba Abubakar.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 88 88 990.
Dama ta koma gare ku masu saurare, ya matsalar nan ta fyaɗe take a inda kuke? Shin kun gamsu da irin matakan da ake ɗauka akan masu aikata laifin? Wani kira kuke da shi a kai? Muna dakon ra'ayoyinku.
To da haka za mu ja labulen shirin a yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. A madadin sashen Hausa, Radio France International RFI, musamman Michael Kuduson da ya taimaka wajen haɗa shirin, Zainab Ibrahim ke cewa mu huta lafiya.